A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Muqarrar Tauhid wal Fiqh. Daidai da malam yayi tambaya ta gaba yake cewa su'alun, tambaya, bi ayyi, da wani, shay'in, abu, ta'rifu, kake sanin, rabbaka, ubangijinka. Malam ya ce wani abu ne kake sanin ubangijinka da wasu abubuwa? Jawabun, ya ce amsa, a'rifu, ina sanin ubangijina, rabbi, ubangijina, bi alamatin, da alamomi, kathiratin, masu yawa, masu ɗimbi da tarin yawa. Minha, daga cikinta, allailu, akwai dare, wannaharu, da kuma yini, washamsu, akwai alamar rana, wal qamara, da kuma wata. Saboda haka wa'annan abubuwa jimillarsu guda huɗu suna nuni ne akan cewa akwai Allah, akwai mai gudanar da su, cikin iliminsa suke gudana, cikin saninsa suke gudana, cikin ikonsa suke gudana. Kuma shi Allah maɗaukakin sarki mai iko ne kuma mai kowa mai komai akan dukkan abin da yake so kuma ya ga dama. Saboda haka dukkan abin da muka ga Allah ya kirkira a wannan doron ƙasa ikonsa ne. Sa'annan kuma cikin iliminsa suke gudana, cikin saninsa, ba abin da ya ɓuya gare shi, domin shi Allah masani ne ga dukkan gaibu. In aka ce gaibu shine abubuwan da suke ɓoye ba wanda ya san su, to Allah yana sane da su. Kamar misali a ce me zai faru cikin dare an jima, ba wanda ya sani, amma Allah ya san da shi, domin shi yake gudanar da daren, shi yake kawo shi ya tafiyar da shi, ya kawo rana ya tafiyar da shi. Allah ya samu dace, Allah ba mu ikon aiki da mu muke karantawa, amin.